Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya Ilahu, kai zan sa farkon baitukan da zan shirya.
Lallai.
Rabbi agaza min, kar da ka ƙyale na kuskure hanya.
Lallai.
Kai daɗin salati kan manzo mai kira ga tarbiyya.
Lallai.
Alihi da matansa da sahabbansa wanda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فسلم وأكرم وبارك، اللهم سلم وسلم وأكرم وبارك على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى أهله وأصحابه ومن سار على نهجهم حتى إلى أن تقوم الساعة. ثم أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute mai albarka, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa da hikimarsa ya nufi haɗuwar mu a wannan makaranta mai albarka don ci gaba da darasi na karatun iyaye mata, wanda yau insha Allahu za mu tashi hadisi na 10 a cikin wannan littafi na Zadin Zaujaini. Hadisi na 10, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. A wannan hadisi, daga cikin saƙon da wannan hadisi yake ɗauke da shi shine haramcin wani aure, nau'in wani aure da aka gabatar da shi lokacin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan zuwan Musulunci sai ya haramta yin wannan aure kuma ila yawmal qiyama. Ku dakace mu.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A wannan hadisi mai albarka, insha Allah shine hadisi na 10 a cikin wannan littafi na Zadu Zaujaini, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. A cikin wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta wani aure da aka yi shi a lokacin jahiliya, wanda ƙaba'ilul Arab, ƙabilun Larabawa sun kasance masu yin irin wannan auren, wanda daga baya bayan addinin Musulunci ya zo ya tsarkake al'umma, domin rayuwa da aka yi ta a lokacin jahiliya rayuwa ce mara kan gado. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya tashi yaban muminai, ya yabe su da irin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da shi na alkhairi da shari'a. Allah ta'ala yake cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle Ubangiji ta'ala yayi baiwa, mafi girman baiwa, alal mu'minina, ga muminai. Sai malamai suka ce al mu'minuna, muminai a wannan lokacin su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idh ba'atha fihim rasulan, lokacin da Allah ta'ala ya turo manzo a cikin su, yake karantar da su ayoyin Allah ta'ala, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan kuma yake ba su cikakkiyar tarbiyya. Bayan ilimi kuma yake karantar da su tarbiyya, ma'ana yake ɗora su akan tsari na tarbiyya. Wa yu'allimuhumul kitaba, yake karantar da su saƙon da Alƙur'ani yake ɗauke da shi, ma'ana littafin Allah, umarni da hani da kuma tarihi na waɗansu al'ummomi, shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, da kuma karantar da su tsari na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine sunna. Wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa al'umma sun kasance a cikin rayuwa mara kan gado, rayuwa ta ɗimuwa. To a wannan hadisi insha Allah za mu ga irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta aure na shigar. An Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Qal, manzo Allah yake cewa: la shigaru fil Islam, babu aure na kyauta Fil Islami, a musulunci. Babu aure na kyauta a ƙa'ida ta musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta wannan aure. Dama a ƙa'ida ta shari'a, wanda yake haramtawa shine Ubangiji Ta'ala. Wanda yake haramtawa shine Ubangiji Ta'ala. In ma haramcin ya zo kai tsaye cikin Alƙur'ani ko kuma ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka da halacci da haramci, wanda suke haramtawa shine Allah da kuma manzonsa, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa mu'minai, ya ce la shigara fil Islam, babu aure na kyauta a musulunci. Ma'ana mutum ya aurar da wani ƙanwarsa ko ‘yar uwarsa babu sadaki a tsakani, wannan a musulunci haramun ne. A jahiliyya an gabatar da aurarraki irin wannan, amma a musulunci haramun ne mutum ya ɗauki ‘yarsa ya bayar, ko kuma ƙanwarsa, ko kuma shi a ɗauko wani ya ɗauko ‘yarsa ya bashi, ko kuma ya ɗauko ƙanwarsa ya bashi, ba tare da sadaki ba, ba tare da waliyi ba, ba tare da ainihin shaidu ba. Domin shi aure abu ne da ya tattara matakai kamar haka. Mataki na farko, bayan an samu alwafa'i, daidaituwa tsakanin shi wanda zai auren da kuma wanda zai aura. Sannan kuma an samu alhubbu, ma'ana hubbu shahawa, ƙauna ta ainihin aure, ma'ana an samu doguwar soyayya a tsakaninsu, sun fahimci junansu ko da ba a ɗauki dogon lokaci ba, ma'ana soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu ko da ba a ɗauki dogon lokaci ba. Sannan kuma an samu wafa'i, ma'ana dacewa, shi da ita sun dace sa iya auren junansu, dacewa ta fuskar suna ƙaunar junansu, dacewa ta fuskar kyawawan ɗabi'unsu, dacewa ta fuskar riƙonsu da addini. To idan aka zo ɗaurin aure, mafi girman abin da ake da buƙata shine sadaki. Bayan sadaki sai abin da ya shafi shaidu. Bayan shaidu kuma abin da zai biyo baya shine siga, ma'ana na aure na ina nemawa wane ɗana auren ƴarka wance, shi kuma zai ce na auren maka a bisa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa sadaki kaza, sai ya ambata wannan sadaki din a matsayinsa na mu'ayyan. Sannan kuma sai i juyo zuwa ga mutane ya ce jama'a kun shaida? Za su ce na'am, mun shaida. To idan aka samu wannan matakan, babu shakka aure ya ɗauru, saboda an samu sadaki, sannan kuma an samu siga tsakanin ɓangarorin guda biyu, ya yi ɗalabi, shi kuma sannan ya masa rida'i, bi ma'ana ya yadda ya bashi. To baya ga wannan kuma mataki na uku shine a samu shaidawar al'umma. Shi yasa za mu ga a tarihi na musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aurar da sahabbai da dama. Akwai auren ma da a tarihi na musulunci aure ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi a karan kansa, ya kafa tarihi a duniya ba a taɓa samun irin wannan ba, kamar auren manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da Nana Zainab, ummuna Zainab radiyallahu ta'ala anha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan cikin Alƙur'ani: falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Bayan Zaidu zamansa ya zo ƙarshe da ainihin mai ɗakinsa Zainab bintu Jahash, Ubangiji ta'ala yake cewa zawwajnakaha. Zatin Allah shi ya ɗaura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aure, domin auren an yi shi ne akan al'arshi, wanda in ɗaura wannan aure shine ubangijin halittu tabaraka subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce to wannan shine auren da a tarihin duniya ba a taɓa samun sa ba ga wani daga cikin nagartattun bayi, cikin annabawa ko kuma cikin salihan bayi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi auren da a tarihin musulunci ya ɗaura aure wanda a tarihin musulunci wannan auren aure ne da duniya take alfahari da shi, aure ne kuma da ya kafa tarihi akan salihan bayi waɗanda ba annabawa ba. Sahabin da wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya aure ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya nuna bai da buƙatar aurenta, sai wani daga cikin sahabbai ce yana da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka je ka samo sadaki. Ya ce ba shi da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa walau kataman min hadidin, shin ba za a samu koda zobe na baƙin ƙarfe ba? Ya ce babu, sai mayafinsa guda ɗaya. Idan ya bata ita kaɗai, shi ba shi da abin da zai rufa, sannan idan an raba kuma ba zai ishe su ba gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake ce masa me kake da shi na Alƙur'ani? A wata riwaya idan aka ce ya haddace Suratul Baqara da Ali Imrana. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa to ka aurar da na aura maka ita, ka karantar da ita abin da kake da shi na Alƙur'ani. Kaga wannan yana daga cikin sadaki mafi alkhairi, kuma aure Wanda a tarihin Musulunci aure ne wanda babu kamar sa in ka ɗauki auren Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aure mafi alkhairi, domin sadakin auren shine zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ina so ne amfani da wannan dama, musamman iyaye mata, ku zamanto masu kai zuciya nesa da fuskantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a duk lokacin da aka zo auren 'ya'yanku, domin kuna da tasiri a wajen iyaye. Wasu daga cikin magabata suna ganin cewa duk lokacin da mutum zai auri 'ya mace, to mafi girman abin da ya kamata ya fara dubawa, ya duba gidansu. Sannan kuma mafi girman abin da ya kamata ya bashi mahimmanci shine uwar, ya uwar take, domin 'ya mace 70% uwa take biyowa, ɗabi'unta da halayyarta da irin yanayin da mahaifiyarta take zaune a gaban mahaifinta, ita ma irin wannan abin take ƙoƙarin yi. Mafi yawanci zaka ga duk lokacin da mutum ya tashi neman aure, idan ya zamanto an samu tangarɗa ta fuskar mahaifiya, to da wahala wannan auren a yi shi, kuma ko da an yi shi akwai katrat da za su shigo ciki, ma'ana matsaloli da za su shigo ciki. To da wannan dai wasu daga cikin magabata suke cewa akan fifita nagartar uwa fiye da nagartar uba a duk lokacin da aka zo za a yi aure, sai fa in shi uban yana da wani aibi wanda yake abin kyama, wanda bai kamata a ce an haɗa zuri'a da irinsa ba, domin shi aure abu ne mai girma. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan auren sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi a tarihin Musulunci kuma ila yawmil qiyama, ce la shigara fil Islam, babu auren kyauta a Musulunci. Mutum ya ce ya ɗauka ya ba wa wani, babu sadaki, babu shaida, wannan baya daga cikin aure da shari'a Musulunci ta yarda da shi. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Muna ƙara jaddada godiyarmu kuma ga Ubangiji Ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji Ta'ala ya mana afuwa. Wannan makaranta ta Abu Yasir Islamic Institute mai albarka, Allah Ta'ala ka ɗaukaka ta a faɗin duniya. Ubangiji Ta'ala ka taimake ta, ka ɗaga darajarta. Shugabannin wannan makaranta, Ubangiji Ta'ala ka taimake su, ka ƙarfafe su a rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.